أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصاره.
Dole ne yasa nake wannan tallan, ba don raina na so ba. Yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya mace.
Ƙarya kike, Halima. Wane ke? Wallahi ba a yi.
Wannan fashi.
Ba komai ba ne yasa nake son garin Loko illa labarin da na ji na sarkin garin.
Ni ban so in dinga ganin wani namiji.
Gidan har an kammala?
Ni ma kiran gaggawa na samu, shi yasa na ce ki zo da sauri.
An gama?
An rabu, wani abu ne ya faru?
Dalilin ƙoƙarin ne ma.
Wai waye Alhaji Ɗahiru?
Magana yaro na.
Wannan tafiye-tafiyen da yake zuwa Abuja tare suke zuwa.
Zauna, muna da ɗan zance da ke.
Shugaban mata kika fito kika wani komai na shi haka.
To bari fara tambaya.
Nan ya watan ta ɗaya kenan a cikin garin Loko.
Ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna, mu bar tonon asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonon asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa.
Alhaji, Alhaji, ya ina maka magana kai banza da
Hajiya, ya kamata a ce tsakanina da ke mun wuce wannan matsayin. Kamata ya ki gane wane ne. Duk lokacin da na yi magana ki sani ba na ɗaga ƙafa akan magana. Kuma idan na kafe akan abu, na kafe kenan, babu mai ɗaga min ƙafa. Ya kamata a ce tuni kin wuce wannan matakin, Hajiya.
Ni dama na shawara ne. Da so samu ne yarinyar nan tunda a barta ta gama karatunta. In ya so kafin lokacin ma shi ma saurayin din sai samu ya kintsa. Ya gama shirya sa a yi auren ko?
Ni babu ruwana da wani shiryawa ko rashin shiryawa, ko ya shirya ko kada ya shirya, tun da dai ita ta ce ta ji ta gani shi take so. To ni fa magana ya riga ya ƙare.
Amma ka san idan muka yi ma yarinyar nan haka ai ba mu mata adalci ba, kuma an shiga hakkinta.
Allah ki shi. Ba na son ga kina wannan kukan da Allah. Wallahi zan yi iya ƙoƙari na ko ta halin kaka na nemo kuɗin aurenki.
Ko ta halin kaka kuma? Ummata kwata-kwata ba ta son wannan maganar auren. So take kawai ni ne karatu. Kuma gashi Abba shi so yake yi min aure.
Ke kuma wanne kika zaɓa da
Faruk.
Bana da zaɓi, saboda gaba da bayana na rasa mafita ko kaɗan.
Na sani. Yanzu ki shiga gida, dan bana son abban ki ya zo ya tarar da mu a nan. Amma dan Allah ki daina wannan kukan.
Ba da.
Musa, sai kiranka nake ka share ni.
Kin tsaye ni kuma kin kasa cewa komai. Ga sai mu nake yi. Kin ji ko?
Me yasa kake da gajan haƙuri ne? Musa, har yanzu baka san irin son da nake maka ba. Shi yasa duk lokacin da na ce mu haɗu kake saurin tafiya.
Zama guri ɗaya tsautsayi ne. Haka fa ki faɗa abin da yake tafe da ke. Dan yanzu ina zaman jira ne a kira ni a waya.
Na san baka da burin aure na, kuma na san baka son wannan kalmar ko? Kana haƙuri ne saboda na fiye naci. To ka sani aikinka yana tafiya.
Bayan na saba jin haka ba, amma to ta yaya zan gane haka?
Ga wannan, ka fara amfani da shi.
Ina kika same su?
Maryam Reza ita ce sunana, don haka duk wanda na kama zan yaga.
Kina burge ni wani lokacin, kanki yana kawo wuta. To amma ta yaya hakan ta faru?
Kana da ƙudurin aure na ko kuma?
Me zai hana in dai kina kawo irin waɗannan?
An gama, abin da nake son ji kenan. Yanzu akan hanya nake, zan tafi.
Haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba.
Ga matsayarki saboda a tafin hannuna kike.
Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah mu so juna mu bar tonon asiri. Haɗin Allah mu bar aikata.
Alhaji, fita za ka yi?
Ina son haka.
Na zo ne mu yi magana na fahimta.
To ina jin ki, Hajiya.
Dama ba wani magana ne ba akan auren yarinyar nan. Ni fa kwata-kwata ma auren ma ya kamata a fasa, ba na so. A fasa shi.
Hajiya, ina ce tuntuni mun wuce wurin a wannan magana, mun bar wannan magana tuntuni. Ina ce da ke muka yi shawara, ko in ce muka amince wannan yaro ya auri wannan yarinya. Ina ce an wuce wannan magana. Me ya dawo da wannan magana? Ko kuma so kike mu zama ƙananan mutane? Babu daɗi a ce ku yi magana a matsayin ku na manya, sannan ku dawo ku canza magana, kima ku sai ya zube.
Ni fa ban ce a fasa ba. Cewa ne a ce ma yaron ya dakata ya haƙura tukuna ta kammala karatunta. Ni ba zan hana ta auren ba.
Hajiya, ina ganin kamar baki fahimci yadda maganar nan take ba. Wannan magana fa ni yanzu sai in je in ce da su wannan magana a dakatar da shi, ina kima na, ina mutunci na yake? To ni ba zan iya zuwa in gaya musu cewa wannan magana an fasa ba, ni ba zan iya ba.
To shikenan, tunda abun ya zama haka, in kai ba za ka iya ka gaya musu ba, me zai hana ni zan sa a kira min yaro in sanar da shi, ko kuwa ma in ta ɗauro ma in ɗibi mayafi na in bi su har gidan iyaye in je in gaya musu su haƙura.
Kada ki kuskura ki wannan don wannan shirme ne ma zaki. Kada ki fara ki wannan kuskure. In kuma kika ki, gaskiyar magana zan saba miki. Kin ji na gaya miki. Kada ki fara.
Wannan rayuwa ai ba ta yi kyau ba. Kowane lokaci ku maza kullum kuna da son zuciya. Amma ba abin da zan ce ba. Ni kuma ina nan akan bakana. Yanzu za a fara.
Allah, ni na ga haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, yau ga haɗin Allah, haɗin Allah.
Wani lokaci muna zamne hakan nan sai in ga tunaninka ina yake zuwa uku.
Akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala kuma?
Amina ta samu ciki, ta zubar.
What? Ya zuba koko ta zubar?
Ta zubar. An ya zuba kamar an samu akasi kenan. Ta zubar da gangan nake nufi.
Yaushe zan gaya maka magana kai amfani da abin da nake gaya maka? Tuntuntuni nake faɗa maka, ya kamata a ce kai da gidanka idan ka aza kara, in ka ce kara tsallaka, kara tsallaka. Amma wannan ya fi ƙarfinka. Haba Salim.
Yanzu mai shawara?
Shawara guda ɗaya ne, ko in ce mafita akan wannan lamari. Abin da ya faru ya riga ya faru, amma kada ka yarda hakan ta sake kasancewa a nan gaba, domin kowa yana ya aure ribarsa kenan haihuwa. Kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a. Dota. Ga hanyar ku.
Ya gidan, ya aiki?
Amma fa kin daɗe yau nan fa baki dawo da wuri ba. Ina kika tsaya ne haka?
Momi, kin fi kowa sanin inda na bi na daɗe hakan nan. Amma Momi, ina so in miki wata tambaya.
Allah ya sa na sani.
Na san kowane uba yana son abin da 'ya'yan shi suke so, idan har bai saɓa wa addinin Musulunci ko shari'a ba. Amma me yasa mu muka gaza samun haka?
Tabbas idan kika faɗa haka, kin ma mahaifinku mummunan fahimta. Saboda ni ma shaida ne, mahaifinku yana son ku sosai fiye da yadda tunaninku yake.
Momi, yau wajen wata 5 kenan ban sa yayata a ido ba. Yanzu hakan yana nufin so kenan?
Tabbas, ni ma kaina ina wa kaina wannan tambaya. Har yanzu na kasa samun mafita.
Anya Momi, ko dai ke ma abin bai dame ki ba ne na rashin 'yar da kika haifa a kusa da ke? Amma Momi, ke ma kina buƙatar wannan amsar, kuma babu wanda ya dace da ya samo wannan amsar sai ke kaɗai, saboda ke kaɗai ce kika fi kusa da Abba. Yanzu duk wa'annan abubuwan shi ma yana nufin so ne?
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah. Rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah.
Hello abokina. Eh, ka shigo na ciki.
Mu bar aikata abin da ya zama ba daidai ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Aboki.
Abokina.
Yau na yi babban kamu tunda na ga amarya.
Mun haɗu fushi ma muke yi da kai. Kwanan ka nawa baka zo gidan nan ba, gabaki ɗaya ka share mu.
Allah ya wuci zuciyarki amarya, ba kya laifi.
Bari in kawo maka ruwa ka sha.
Haɗin Allah ne.
Ko na mutu ko kuma kin mutu dai zan so mu tuno asalinmu. Yarda da amana.
Habib, ga ruwa ka sha.
Wato dai kuna gida kuna ta shan soyayyar. Shi yasa ma kai gaba ɗaya ka kasa fitowa yau.
Zan shiga daga ciki. Sai an jima ko?
To, amma ai wurin ki na zo ko? Wurin ki na zo.
Allah ya sa ba laifi.
Wato abun da yake faruwa ne, wasu maganganu ne ko ta magana ce na ji maras daɗi a tsakaninku.
Ka tafi da maganar ka kai tsaye. Ina jin ka.
Amina, batun maganar ciki ne da kika zubar.
Bakin munafiki. Kenan ƙara ta kai saboda a zo a tutse ni? Na ce shi ɗin ai ba ubana ba ne.
Ke Amina, kin san ko ni waye da zaki zo kina gasa min baƙaƙen maganganu?
Banza, banza a banza. Ko ka baka da
Ke Amina, wai kina cikin hankalin ki kuwa?
Salim, kana kallo Amina tana cin mutunci na? Babu damuwa.
Kar ka sake dawo min gida, idan ka dawo duk abin da na yi maka kai ka jawo kanka. Babu inda za ka. Na za ka kuma ka zauna.
Alhaji, ya ina magana kana.
Hajiya.
Alhaji, wai dama ina son yi magana da kai.
Hanzari nake, baki san me ya tsare ni, me yasa nake hanzari ba. Kin dame ni, kin dame ni. Wai menene haka ne ne?
Alhaji, wai dama ina son yi magana da kai ne tun jiya. Naga kana ta yin aiki, kana aikace aikace. Shi yasa nace zan bari yau da safe sai mu yi magana. Gashi kuma zaka sake fita kuma.
To ina jinki.
Dama akan maganar yarinyar nan ne nake maka magana.
Wacce yarinya?
Firdausi.
Hajiya, tun yaushe ne zan miki magana kan wannan maganar da wannan yarinya? Shin ba na ce mu bar wannan maganar ba? Me yasa ni nake yin laifi ne? Ita da ta bar gida ba ta yi laifi ba, sai ni da na fita harkanta ne banza da ita shine za a gani da laifi.
Alhaji, ba haka ba ne. Firdausi fa 'yar cikinka ce, jininka ne. Duk laifin da za ta yi maka ya kamata ka yi haƙuri, ka yafe mata.
To amma Hajiya, shin kin fi so sai na je gidajen rediyo da gidajen jaridu ina sanarwa cewa ‘yata ta bata kafin tukunna shine na damu da ita ko me?
Haƙuri ne za.
Ina zuwa Hajiya, tsaya da Allah. Ni wannan yarinyar na sha miki magana a kai. Ni in ta ga dama ta dawo gida, in ta ga dama kar ta dawo gida, in za ta shekara 100 a can, wallahi babu abin da ya sha min kai. Kin ji na gaya miki wannan magana ma mu batta.
To Alhaji, tsaya mana Alhaji, ya za ka yi haka, za ka gudu ne ka tafi ka bar ni? Muna magana mai mahimmanci ne Alhaji.
Hajiya, in baki sake ni ba wannan maganar zai ta shafi aurenki. So ake a maida ni wani shashasha? Na gaya miki babu, in ta ga dama ta zo, in ta ga dama ta bari, ni na gama.
Haka za ka ce Alhaji? To insha Allah za ka je ka dawo, inda ta je sai ka nemo min ita. Dama abin naku ba adalci.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne.
Me ya faru na kin canja gaba ɗaya?
Wallahi ba na son marabu ne.
To ai kamar yadda kike ji a zuciyarki, wallahi haka ne ma nake ji. Duk lokacin da na zo wajen ki in zan tafi, sai na ji gaba ɗaya ba na so, zuciya ta har suya take wallahi. Ke fita da banci.
Ni gaskiya na gaji da wannan wayan. Ba na son yi amfani.
A'a. To me kike ɓata rai? Dan za a canja miki waya. Wannan wayar Allah na tuba guda nawa take? Kwantar da hankali. Za a canja miki waya. Yanzu dai zan samu tafi, kin ga gari na damuna an fara ruwa. Kamata ya ki shiga gida. Bari dan baki kuɗin sayan cingam. Sun Ni ke godiya?
Ba ka ai kina faranta min sosai. Ki je gida sai mun yi waya. Insha Allah.
Samun riƙe duk junanmu, haɗin Allah shakuwa haɗuwa muka yi an san.
To ni tun ɗazu ina jiran ka. Ka bari ina ta jiran ka. Okay, to shikenan, ina nan ina jiran ka. Ina jiran ka sai ka ƙaraso. Abin da yasa na ce ka zo, ina son in faɗa maka wata magana. Idan ka ji, za ka taimaki kanka. Idan kuma ka ƙi ji, to kana cikin musiba. In kuma ka faɗa ma wani, shi ma kana cikin damuwa.
Ban gane ba Alhaji.
Ba za ka gane ba, yanzu zan ganar da kai. Abin da nake nufi a nan shine, idan ka ci gaba da zuwa gurin wannan yarinyar, to tabbas zan yi maka abin da na yi wa wanda ya nemi yayarta. Ƙarshe ma ni ko zan rasa ta ban damu ba. Saboda haka, a ƙoƙarta.
Alhaji, dan girman Allah, ka taimaka ka yi min rai Alhaji. Wallahi ni idan ka ce min na koma na faɗa mata an fasa wannan abu, wallahi zan je, amma ka taimaka min Alhaji. Ka yi haƙuri ka yi min rai dan Allah dan Annabi Alhaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصاره.
Dole ne yasa nake wannan tallan, ba don raina na so ba. Yana iya ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya mace.
Ƙarya kike Halima! Wane ke? Wallahi ba a yi ki ba.
Wai kai wani gidan nan ya ce zai mana rashin mutunci ba, bare kai abokin Shehu.
Kin san an ce ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. To wannan ba iya jifa ba, har da ɗaukewar numfashi.
Tafiye-tafiyen da yake zuwa Abuja tare suke zuwa.
Zauna, muna da ɗan zance da ke.
Shugaban mata ki take ɗauki ɗawainiya komai na shi na.
To mun fara tambaya.
Nan ya watan ta ɗaya kenan a cikin garin Lagos.
Ko ni Sa'adatu sa'ar mata ko kuma shugaban mata.
Haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah, haɗin Allah na ce ya fi nawa ne. Haɗin Allah mutum ba zai raba ba. Haɗin Allah, haɗin Allah, rufin asiri shine suturar rayuwa. Haɗin Allah, mu so juna mu bar tonan asiri. Haɗin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Haɗin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Haɗin Allah, ƙudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Ƙudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Haɗin Allah,